Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansari Da'awatus Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Akhta'ul Musallin, wanda wannan shine darasi na 82 a cikin wannan littafi mai albarka. Muna 6 ga watan Zulqa'ada, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 23 ga watan 4, miladiya ta 2026, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Idan ana tare da mu, satin da ya riga ya gabata mun fara magana akan akhda'uhum fil masajid. Mun ji kuskure na ɗaya, na biyu, na uku a wannan ɓangare, kurakuran da ake gabatarwa a cikin masallaci. A yau insha Allah za mu karanta kuskure na huɗu a wannan ɓangare, wasu daga cikin kurakurai da mutane suke aikatawa musamman a cikin masallaci. Nashidu balla fil masjidi. Addallatu hiya shay'un, addallatu huwa shay'un da'a, wa nahaa annabi sallallahu alaihi wasallam an nashdiha fil masajid, bal talaba mimman yasma'u zalika an yad'u ala sahibiha bi adami ar-radd ilayhi. Wa hadha ad-du'a fihi zajrun liman arada fi'la zalik. Ana subhanahu. Fa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: man sami'a rajulan yanshidu dallatan fil masjid falyaqul: la radda Allahu alayk, fa innal masajida lam tubna lihadha. Wannan shine a ɓangare na huɗu a wannan ɓangare. Nashidu dallati fil masjid shine cigiya abin da ya bata a masallaci. Wannan shi ma yana daga cikin kuskure wanda aka yi hani, ba a cigiya a masallaci, bai halatta ba. Kamar yadda za mu ji bayanin cewa idan ka ga wani yana cigiya a masallaci ma, abinda manzo Allah ya ce kace shine Ka ce masa Allah kai sa ka ga wannan abin da kake cigiyar tasa. Saboda haka masallaci ba wajen cigiya ba, bai halatta ba a cigiya a masallaci. Idan wani abu ya bata, mota ce, babur ne, akuya ce, ko waye, irin waɗannan abubuwa, to ba waje ne da aka gina shi don cigiya ba. Sai dai malamai sun yi magana akan idan mutum ya bata za a iya sanarwa, tunda mutum yana da daraja. A ce wani ana neman yaro, a taya da addu'a, ko babban mutum ko mace ko namiji, wannan ba hana an yi tokaci a kan domin a jikin da Allah, saboda ɗan adam darajarsa ta kai a yi wannan. In mutum ya bata za a ce ana neman wani, ana cigiyar wani, namiji ne ko mace ne ko yaro ne ko yarinya ce. Ana magana akan abin da ya shafi abubuwa na rayuwa, to shine ba a cigiyarsa a masallaci. An gane ko? Abbalatu hiya shay'u da'a. Malai ta abbala shine abin da ya bata. Wani annabi sallallahu alaihi wasallam an nashdiha fil masjidi ko fil masajidi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan shela da kuma cigiya wannan abun da ya bata a masallaci. Bal talaba mimman yasma'u dhalika an yad'u ko an yad'u ala sahibiha bi adamin raddi ilayhi. Kai bar ma an nema daga wanda ya ji wani mutum ma'abocin wannan abun da ya bata, in ka ji shi yana shela, in ka ji shi yana cigiya a masallaci, to abin da aka nema daga wajenka shine kai masa addu'a akan kada Allah ya dawo ma da wannan abu, kada Allah ya dawo masa da wannan abu da yake cigiya. Wa hadha du'a fihi zajrun liman arada fi ila zalik. Aka ce wannan addu'ar da aka ce ayi a cikin ta akwai tsawa ga wanda yake nufin zai haka. To shi yasa aka ce in ka ji mutum yana cigiya a masallaci, to an ce kai masa addu'a mummuna akan cewa kada Allah ya sa ka ga wannan abu, kada Allah ya dawo maka da wannan abu. Haka aka ce kai domin a nuna gargaɗi da kuma tsawa akan wanda ma yake so zai yi haka. To shi yasa aka faɗi wannan hadisi. Fa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa man sami'a rajulan yanshidu dhalatan fil masjidi, dukkan wanda ya ji wani mutum yana cigiyar wani abu nasa da ya bata a cikin masallaci, falyaqul, to ya ce la radallahu alayka, la radda Allahu alayka, ma'ana kada Allah ya dawo maka da shi wannan abu da ya bata. Fa innal masajida lan tubna li hada, domin masallatai ba a gina su don hakan ba. An gane? To wannan shine abu Allah. Akwai sanarwa idan an samu wani abu, wannan daban, cigiya daban, sanarwa daban. Idan an tsinci kaza za a iya sanarwa cewa an tsinci kaza kala kaza, mai ita ya zo ya karɓa, ko wani ya yadda mukulli, ko wani ya yadda hula ko agogo, sai a sanarwa a ce wani ana cigiyar wani da ya zo sallah ya yadda hularsa, ya yadda takalminsa, ya yi kaza. Wannan daban, ba cigiya ba, sanarwa ne, ana sanar da mai shi ya zo ya karɓa. Da bambanci ba. In jaka ce, in kuɗi ne, sai a ce to an zubar da kuɗi a cikin masallaci ko a wajen masallaci, mai shi ya zo ya bayani, sai ya faɗa adadin kuɗin da kalarsu, yan 500 500 ne, yan 1000 ne, yan ɗari ɗari ne, sannan adadin su kaza. In aka tabbatar nasa ne sai a ɗauka ba. Wannan ba laifi. Cigiya shine wani abu naka ya ɓata can a gida ne, a kasuwa ne, a ina ne, ka zo ka ce a sanar a masallaci a yi maka cigiya, ko kuma a'a kai ka tashi kai cigiya ɗin, to shine aka hana. Wannan haramun ne, an hana wannan. Aka ce ma idan wani ya ji kana irin wannan cigiya ɗin, to ya ce kada Allah ya dawo maka da wannan abu, kada Allah ya sa ka ga wannan abu. Domin masallaci ba don wannan aka gina su. Ka tafi gidan rediyo ko gidan mai gari ko gidan waye inda ake dai kai abubuwa, sai ka kai can kai cigiyar. Amma na yi magana akan cewa malamai sun yi magana akan idan yaro ne ya bata ko yaro Ko babban mutum ko mace ko namiji, za a iya sanarwa ana neman wani ya bata, kwana ɗaya, kwana biyu, an rasa inda ya je. Wanda ya gan shi zai iya dawo da shi ko ya kawo shi. Sannan a sa addu'a kuma a taya da addu'a Allah ya bayyana shi. Darajar mutum daban take da irin wancan abubuwa. Wannan shine abbalatu, shela da cigiya a masallaci bai halatta ba, muhallin yin wannan ba ne. Saboda haka shine kuskure na huɗu wanda da yawa mutane sukan yi wannan, ko dai musamman rashin sani, wasu sai su aikata haka. To amma daga yau in ka sani, to sai a kiyaye waɗannan abubuwa daga masallatai. Shi masallaci waje ne na ibada da zikiri da salatin annabi da karatun Qur'ani da karantarwa da wai da haka aka masallaci, ba dan abin da ya shafi duniya ba, sauran abubuwa, musamman irin waɗannan abubuwa. Abu na biyar shine albai'u wa shara'i, albai'u wa shara'u fil masjid. Yayi ya ga rashin taiki. A siye da siyarwa a cikin masallaci, neman sayan wuta ba ƙaramin abu ne. Aka ce ka sai a zuwa. Albai'u washara'u fil masjid, siye da sayarwa a masallaci, shi ma wannan haramun ne, an haramta, an hana yin kasuwanci a cikin masallaci, sayan ko saya ko sayarwa. Sai dai ka fita can in masallacin juma'a ne, ko dai shi ma a harabar ba za a yi, ko a cikin masallacin ba za a yi, sai dai a fita can. Domin shi ma an ce kai addu'a ga wanda kaga yana saye ko yana sayawa a masallaci, ka ce kada Allah ya sa ka samu riba a wannan kasuwancin. Baya da wancan shela da yake da suna a cigiya ko, kaga shi ma an hana wannan. To saye da siyarwa ma a masallaci an hana, ba a kasuwanci a masallaci. Shi yasa ya ce yuqdi kasirun minan nasi inda ma yabi'una wa yashtaruna fil masjidi. Da yawa daga cikin mutane suna kuskure yayin da suke saye suke sayarwa a cikin masallaci. Walau kana ainu shay al-muba ghayra mawjud, ya ce ko da kuwa abin da ake kasuwancin a kansa baya na. An gane abin da ake nufi? Ko da abin da ake kasuwancin a kansa baya na, kamar gida ne kuke kasuwa, ku kula kasuwanci, gidana na unguwa kaza, sai mu zo mu yi kasuwancin a cikin masallaci, ko mota ta ta kaza, mu kulla kasuwancin, shi ma duk bai halatta. Ba wai abin da ake gani a zahiri kamar wayan nan, ko ka ɗauko ka ce ga ta, nawa za ka siya, shi kuma ya karɓa, kaga wannan na zahiri kenan. To shi yasa mala ya ce ko da ainun abun, asalin abun da ake kasuwancin a kansa baya na, to bai halatta. Wani annabi sallallahu alaihi wasallam an zalik, annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hani akan haka. Saboda haka a cikin hadisin Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kale ya ce idza ra'aytum man yabi'u aw yabta'u fil masjid faqulu lahu la arbaha Allahu tijaratika, da amana tijaratika. Idan kuka ga wani mutum yana saye ko yana sayarwa a cikin masallaci, to ku ce masa, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kada Allah ya sanya riba a cikin kasuwancinka. Kaga wannan annabi ya riga ya addu'a ko in dai kai ba za ka samu riba ba, zai taɓa albarka ba kasuwanci. Kuma an ce in ma ka ga wani yana siyo ko yana sayar, to kai masa addu'a kada Allah ya baka riba, kada Allah ya sanya riba a cikin kasuwancinka. Hadisi na biyu, wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala, ya ce naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shara'i wal bai'i fil masjid. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan saye, sayarwa da saye a cikin masallaci. Wa an tunshada fihi al ash'ar, sannan kuma yayi hani akan a rera waƙa a cikin masallaci. Wace irin waƙa ce? Wancan kasuwancin da aka magana shine saye da siyarwa kowane iri, ko da wannan bida'a din, hajar kasuwancin ba ta nan, fili ne, makaranta ce, gida ne, babur ne, mota ce, kuke kulla kasuwancin a cikin masallaci, bai halatta ko da ba ku gada. Sannan abu na biyu shine, kai ku saurara, abu na biyu shine rera waƙa a cikin masallaci.
Ana magana akan waƙa wacce take akwai lagaw a ciki, akwai saɓon Allah a ciki, akwai shirka a ciki, sannan akwai kiɗa a ciki. Ko ku zo ku samu mandiri a ta kaɗa ko a cikin masallaci a ta buga ko ganga, ya zama to cike. Kaga an hana wannan, ba za a yi ba. Ko a ringa waƙa wacce take da guluwi da idrahi ko idra'i kai. Guluwi shine a ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wani matsayi na Allah, ko kuma wajen yabansa shi ma a wace ka'ida. Manzo Allah ya ce la tadruni kama adratin nasara ibn maryam, kada ku kuzuzuta ni kamar yadda nasara suka kuzuzuta Isa dan Maryam har suka ce Allah ne. Manzo Allah ya ce kakku wannan, faqulu a Abdullahi wa rasul, ku ce ni bawan Allah ne, manzo Allah ne. To irin wannan waƙe-waƙen a masallaci, banda waƙoƙin hikima, ba akwai littattafai da aka rubuta su na addini ma da nizami na waƙa ba? Ko haka wani ayi kaman da littafan tauhidi da littafan arabiya da littafan ɓangaren abin da ya shafi tajwidi da na tauhidi, duk akwai su wanda aka yi su da waƙa. Wa zai ba mu misali? Ɓangaren nahawu akwai mulha, ma'ana milhatul i'rab ko milhatul i'rab ai da waƙa aka yi shi. Sai wanne? Tuhfatul Atfal, shi ma ba waƙa bace, da waƙa aka yi shi ko? Sai me? Ha'iya ko ɓangaren tauhidi. Sai wanne? Nuniya ko? Akwai nuniya ta kafani ko? To irin waɗannan kaga ai tauhidi na ciki ko? Za ka ga ta ƙare da nurin nizamin waƙar nuniya, sai ya ɗauki sahabbai wa sahabatu kaza kaza ko wa tauhidi yanqasimu ila kaza kaza, sai ya rarraba maka a waƙe. Haka ba guluwi ba ne, ilimi ne dan a baka cikin sauƙi ka haddace abu. Sannan kuma akwai waƙar da take ta yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba irin ta zamanin nan ba ko wacce ake za a sa kiɗa ko. Sannan akwai guluwi kuma da ƙetare iyaka a cikin waƙoƙin da yaban, sai ga ana cewa annabi ko ana kama ana masa kirari ma ko kamar hadda da ne aka yi wannan mako, tunda menene akwai menene da aka wasu mawaƙa haka ba daɗin ji ma ko hadda menene ko indiyan annabi, duk da irin wannan abubuwan ni na manta ma da aka yi waƙoƙi in kun tuna, ko hadda ɗan sandan annabi irin wannan ko waye waye. To irin wannan wanda za ga ana kwatanta shi kamar a ce zaki ko a ce kaza, a siffanta shi da wani abu, a ce kaza, a ba shi matsayi na Allah ma. To irin waɗannan waƙoƙin haramun ne, bai halatta ba. Amma waƙar da take za a yabe shi, a girmama shi, a nuna darajarsa wacce Allah ya bashi, a tsaya a iya daraja da Allah ya bashi, ba laifi ba ne. Hassan bin Sabit radiyallahu anhu ya kasance daga cikin mawaƙan manzo Allah, za mu zo za mu karanta, wanda yakan iya waƙa ma domin bawa musulunci kariya da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya mai da raddi zuwa ga kafirai ta hanyar mai tura musu saƙon waƙa. Tunda Larabawa suna da wannan hikimar a lokacin, za ka iya isar da saƙo da waƙa, kuma wannan musamman kai wa maƙiyinka zambo ko kai masa abin da yake raddi, ba irin waƙoƙin yanzu ba ko sai a ce ai isar da saƙo ake a cikin waƙoƙin, ko waƙoƙin soyayya ko sai a zo a yi ta batsa a ciki, waƙoƙin yabo sai a zo a yi ta ƙetare iyaka. Eh, yawa, eh, waƙa ma sai mai da ita cin mutunci ma a cikin waƙar, sai ya ringa zagin wani ko ya ringa mai masa raddi da cin mutuncin da waƙar ta zama abin nan. Kaga ba irin wannan waƙa. A waƙa ana iya isar da saƙo a cikin ta mana, duk ba akwai magabata ba ko da suka yi hadda harshen Hausa ma ko wa zai gaya mana? Akwai mawaƙan Hausa mana wanda suka ba da saƙo ta ilimi, waƙa ilimi. Su waye ba wanda suka karanta Hausa ko a jami'a ko abun? Eh, akwai waƙoƙin Hausa mana ko irin su Ma'azu ne yake ko a makaranta ba a muku Hausa? Akwai littattafai na Hausa da aka rubuta mana da irin wannan Allah Allah ya Allah ko haɗa kan arewa mu ne menene wannan waƙa ko. To kaga ita ma wannan akwai hikima. Lokacin da muna secondary.
Akwai wani malamin mu sai da ya ɗauko waƙa ya mana playing ɗinta. A cikinta akwai ilimi, tunda makarantar mu ta Arabic ce, to akwai wasu kalmomi ma da ya faɗa na Larabci aka fito da su, kamar istiqlal. Ka ga ya magana, ya faɗi wata kalma istiqlal a ciki, ma'ana shine yanci ko, sai ya faɗe ta a cikin wannan waƙar tasa, arewa mu so juna ko kaza kaza, sai ya waƙa ai kaza ai kaza ai kaza irin wannan. Za ga akwai wani abin da yake faɗakarwa, waƙa wacce take ta faɗakarwa. Kuma za ga a cikin waƙa ai ba kiɗa ko ba kiɗa a ciki, ba irin yanzu ba ko wanda ake samu DJ ko sai a zo a kunna kiɗa. Manufar shine a ji wannan kiɗan kawai, shine saƙon. Ba da da ake kiɗan ƙwarya ba, in za a kai amarya ana yi saƙo ko har lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana yin wannan. Tunda wata rana manzon Allah haka yana tare da sahabbansa, sai ya ga wasu mata za su wuce za su kai amarya, suna waƙoƙi na al'ada. Sai ɗaya daga cikin sake cewa fina rasulun ko wani biyan yaran ma fil gadi. Sai ta ce a cikin waƙan nata, ai a cikin mu akwai wani annabi wanda ya san abin da zai faru gobe. Sai ta ce kai, ya ce mata zo nan, zo nan, dakata, wancan waƙar da kike ta al'ada ci gaba, amma wannan kake sake faɗan wannan baitu, sifa ce da Allah ko Allah ne san abin da zai faru gobe, wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan wa ma tadri nafsun bi ayi ardin. Amma sai ya ce mata ki ci gaba da waƙoƙin ki na al'ada, Hausawa ma suna yi in za a kai amarya. Ban sani ba ko yanzu ana yi, shekara 25 ko ƙasa ko sama da haka ana yi a ƙauyuka ko a ƙasa ake kai amarya. Mata za ka ga sun an jera, iya mata ne zalla. Za a zo wata tana ba da waƙa, wata tana amsa, mu duk mun gani ko wata tana ba da waƙa, wata tana amsa, har a kai wannan amaryar ɗakinta. Waƙoƙi na al'ada da mutunci. Sannan wajen abun nan ɗin ma, sannan ana kiɗan ƙwarya kuma, sai a ce to a ɗauko wacce take mai kiɗan ƙwarya, sai a zo a yi nishaɗi, a dinga kiɗa a junansu, mata suna kiɗa a junansu ranar biki da sauransu. Duk wannan ya halatta, ba laifi ba ne. To amma yanzu sai aka canja, aka yi modernizing ɗinsa ko sai aka samu dujal ko na zamani, sai a ce DJ za a ɗauko, sai zai ware ma kiɗa unguwa. In ana kiɗa ba zaman lafiya, kanka sai ya yi ta kuɗawa. In kana da rubabbiyar hadda ma sai ta rushe, saboda yadda yake wannan jijjigar kiɗan ya yi yawa kiɗan. To waye ce ku yi wannan? Ku je ku kiɗa a tsakaninku kuma ta mana, ku samu wata mace mawaƙiya ko mai kiɗan ƙwarya ko yayi a iya junan ku kunna, ko kuma ku dinga kaɗa wannan abun nan ɗin ƙwarya a kiɗa a yi lafiya, kan namiji ya shiga koɗa ko da kiɗan ƙwaryar ne. Akwai inda aka samu wata mata da za su irin wannan, aka ce ita da za su zo irin wannan bikin iya su mata ne masu kiɗan ƙwarya da sauransu, za a yi irin al'ada ne. To sai aka ce kowace ta ajiye wayarta, sai da aka ƙwace wayar kowa. Ai ba a nan gizon yake saƙa ba ko da matan ne suka shiga zalla, to wata za ta ɗau bidiyo ko da hotuna sai a watsa duniya, shikenan zance ya ƙare. Ko da kun yi ko kaɗai, amma an ɗauka a bidiyo an watsa, an yi ba a baki. To shi yasa sai suke dabarar masu hankali cikin su, sai a ce ba wacce za ta shiga da waya, a iya nan za ku yi abun ku gama a iya junan ku mata, ba a ɗauka ba, ba a ɗau hotuna ba, ba a yi waye ba, in ma rawa za su yi waye duk su yi, ba namiji ko ɗaya, sai su yi lafiya su fita lafiya. An gane? To wannan shine abu ne mai kyau samun irin wannan al'adu, ba laifi ba. Amma a zo a sami iktilafi maza da mata, da a zo ango da amarya, a zo ko ga iyaye na bango da na amarya, kuma su zo suna rawa a gaban abin nan, ba tarbiyya, ba ta yi karanci, ba kunya, ba kunya. An baka yi wannan ba a biki baka cinye ba ko haka ake gani, ga uwarsa, ga ubansa, ga babata, ga babansa, duk kuma su zo su yi rawa, sai ga duk albarka an zare ta ta auren. Masu hankali a ciki shine wanda za su tara walima ya mata, sai a ce a kira wata malama sai ta yi musu wa'azi ko ta yi musu faɗakarwa, ko a kira wani malami.
Sai ya walima. To kaga wannan abu ne mai kyau, ba sai an zo an yi wannan ikhtilafin ba. To muna magana akan albai ko ɓangaren hadisin da yake cewa manzo Allah ya hani akan ani shara'i wal bai'i fil masjid, ya yi hani akan sayarwa da saya a cikin masallaci, wa an tunshada fihi al ash'ar, sannan kuma da rera waƙoƙi a cikin masallaci. Wannan ya baya fitar da shi. Gashi. Eh, ya je can, muna karatu kana hukunta shi. Saboda haka a rera waƙa, duk waƙar da take a cikinta akwai a kiɗa, to ba za a yi ta ko ba ma a cikin masallaci ba. Balantana kuma mafi sharri a ce a cikin masallaci kuna rera waƙa, kuna abin nan, to an hana wannan. Na ukun shine wa an tunsha da fihi bala, sannan kuma ko a yi shela, a yi cigiyar abin da ya bata a cikin masallaci. Mun yi bayani akan wannan, ba a cigiya a cikin masallaci. An ja abubuwa guda biyu. Na farko, cigiya an hana a masallaci. Na biyu, saye da siyarwa a cikin masallaci, shi ma duk bai halatta ba. Na ukun shine na shidu shi'iri almanhiyu anhu. Kaga magana da yake shine rera waƙa a cikin masallaci wacce aka yi hani a kanta. Kaga ba kowace aka yi hani muke. Akwai waƙa ta hikima, akwai waƙa mai ma'ana, akwai waƙa wacce take sako ne na musulunci aka bayar, aka yi ta a nizamin waƙa, a nizamin waƙa. To kaga wannan za a iya karanta a me yake da suna a cikin masallaci, kamar littafin ta'ali. Kaga a cikin sa ya kawo nizam ko na waƙoƙi na hikima, wanda ana nuna, ana faɗakar da masu koyo da koyarwa hanyoyin da ya kamata su bi wajen karantarwa da kuma koyon ilimi. Shi yasa yake cewa a cikin waƙa ko a cikin waƙoƙinsa za ka samu da yawa ya ka kawo baituka na hikima da faɗakarwa. Wani ya kawo mana baiti guda ɗaya, kawo baiti guda ɗaya littafin tali karanta da kuke ba shi da amfani ke ga sanan da yawa ko da yake cewa ba a samun ilimi illa bi sittin ko alalatan alatan alul ilmi ko illa bi sittatin. Ku karasa, ni ba ku haddace ba, yana da kyau ana haddacewa. Kuna karanta ba ku, wasu ma ba su karanta ba. To shine ka'ida ma a karanta shi kafin a yi sauran littafai da sauran kuma littafai na wannan ɓangaren. To waƙa da aka yi hani akan ta shine li hadisi Ibn Umar radiyallahu anhu as-sabiq, saboda hadisin Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu wanda ya gabata, wanda ya gabata shine wannan aka ce na ha Rasulullah an shara'i wal bai'i fil masjid ko annabi yayi hani akan sayarwa da siya a cikin masallaci, wa an tushe da fihi al ash'ar, sannan kuma an yi hani a rera waƙa a cikin masallaci, wa an tunshe da fihi balla, sannan kuma a yi cigiyar abin da ya bata a masallaci. To wace waƙa ce aka yi hani akai? Kana so ka ji wannan. Wa shi'rul manhiyu anhu mashtamala ala hadwi muslimin aw madahi zalimin aw fuhushin wa nahwi zalik. Sai yake cewa waƙar da aka yi hani akan ta shine waƙar da ta ƙunshi zambo ga musulmi. Kana waƙa amma a cikin ta zambo ne da suka ga ɗan uwanka musulmi, to ana irin wannan waƙa aka hana. Aw madahi zalimin, ko kuma yaban azzalimi, wani shugaba ne ko wani mutum ne an san azzalimi ne, amma ka zo kana waƙa, kana masa waƙa, kana yabansa, kana danne wancan zaluncin nasu, wannan bai halatta. Aw fuhushin, ko kuma waƙar da take a cikinta akwai alfasha, batsa, to bai halatta ba a masallaci, wa nahwu zalika, da makamancin haka. Amma ma kana hikmatan aw madahan lil islam aw hassan ala birrin fa innahu la ba'sa bihi.
Ya ce to amma waƙar da ta kasance hikima ce, ko kuma yabo ga musulunci, ko kuma kwaɗaitarwa akan wani kwaɗayi, akan kai wani aikin nagarta, aikin alkhairi, ko kuma abu dai mai kyau, to ya ce irin wannan ba laifi. Kamar yadda na bada misali ɗazu ko, waƙoƙin hikima, waƙoƙi na yabo ga musulunci, sai a tsara ana yaban musulunci, ana yaban sahabbai, ana nuna falalarsu, a ce ko awwalu has ko sahihu, kamar ɓangaren abin da ya shafi a isnadi ko ɓangaren awwalu has sahihu ko mata sala isnadu ko walan. To irin wannan kaga shi ma ai magana akan ɓangaren abin da ya shafi ilimin masalahul hadis. Ana maka magana akan hadisi sahihi shine kaza kaza, wal hasanu kaza kaza, ko wal da'ifu kaza kaza, sai a baka wannan ga sawun hadis ko ga good hadis, ga weak hadis, duk sai a kama ko. To shine kaga wannan sai aka baka a waƙe cikin hikima, cikin sauƙi, sai ka haddace ka'ida. Tajwidi shi ma ko aki haka ilmun aki amni aki haka ilman hadha hu ghayr khasir, kaga shi ma sai aka baka a waƙe ko za ka ce yar maluna mu, kaga duk a cikin ƙa'ida ne ko kuma na ƙasa asuluka, kaga duk formula ce ake baka da ka'idoji ko na hikima dan ka riƙe wani wasu harafai da ake so a baka. To shine sai yake cewa amma waƙar da ta kasance hikima ce ko yabo ga musulunci ko kwaɗaitarwa akan wani aikin nagarta, aiki mai kyau, fa inna la ba'sa, to ba laifi akan wannan. Fa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu anna Umar radiyallahu ta'ala anhu marra bi Hassan yanshidu fil masjidi falahaza alaihi. Wata rana Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu ya wuce Hassan bin Thabit, kamar yadda aka san shi mawaƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya wuce shi ta masa a cikin masallaci yana rera waƙa, sai ya masa wani kallo ko kallon da yake kamar na ya harare shi, ya masa wani kallo. Faƙala, sai Hassan bin Sabit ya kula cewa Sayyidina Umar bai masa wani irin kallo ba, sai ce qad kuntu anshidu fihi wa fihi man huwa khairun minka. Sai ya ce to ka sani ya kai Sayyidina Abubakar, a Sayyidina Umar, na kasance ina rera waƙa a cikin wannan masallacin, a cikinsa akwai wanda ya fi ka alkhairi, shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sun maltafata ila Abi Huraira, sannan sai ya juya wajen Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu, faqala, sai shi an shiduka billahi, a samita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ina haɗa ka da Allah, ka ji manzon Allah ya ce ko ya faɗa, ajib anni ko. Sai ya ce an shiduka billahi, a samita Rasulullahi ya ƙulu, ina haɗa ka da Allah, ka ji manzon Allah yana cewa ajib anni, ajib anni, Allahumma ayyadahu bi ruhil qudus. Yana cewa Allah ka amsa mana, ka amsa mun, Allah ka karfafe shi da ruhi mai tsarki, mala'ika Jibril ke. Kaga a nan sai da na Umar da ya wuce wajen Hassan bin Thabit, ai waƙa yake rera ko ta hikima da addini. To sai ya ce ai lokacin da manzo Allah yake raye ma, lokacin da yake cikin masallacin ina rera, kuma bai mun zargi akan wannan ba, sannan bai mun raddi akan wannan ba, tunda ba waƙa ce ta zambo ba, ba waƙa ce ta sako ba, ba waƙa ce ta batsa ba, ba waƙa ce wacce take mara kyau ba. Sai ce to ina yi irin waƙan nan a cikin masallacin, wanda ya fi ka alkhairi kuma yana cikin masallacin bai mun raddi ba. To shine sai Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu ya hada shi da Allah cewa shin ya ji manzo Allah yana faɗar wannan? To shine sai ya ce yana cewa Allah ka amsa, ka ƙarfafe shi da Ruhul Qudus, mala'ika Jibril ke. An gani? Wannan shine rera waƙa a masallaci. Saboda haka duk wata hargowa da kiɗe-kiɗe ko da tashwishi a masallaci ba a yi. Ballatana a kawo abun kiɗa a cikin masallaci, Ka san wannan ɗabi'a ce ta Yahudawa da kafirai a cocina ko? Sai suke su addinin su dama na kiɗa ne da raye-raye. In an ji za a kukkunna a yi ta raye-raye, ana limshe idanu ko ana rufe idanu ana waƙoƙi. Haka Yahudawa suke da kafirai da Kirista. Saboda haka musulunci ya kora wannan. Masallaci ba wajen wasa ba, ba wajen wasa ba. Waƙa da kiɗe-kiɗe ba a yin su a masallaci, da duk wani abun da yake wasa, da duk wani abun da yake bai kamata ba, ba a kawo shi masallaci, da hirar da bata dace a masallaci, da kunna abun da bai dace ba a masallaci. Amma za ka samu abun takaici, wasu da yawa sun zo masallaci su kunna game suna yi a cikin masallaci, ko su kunna kiɗe-kiɗe, ko su kunna kallo ko suna yi. Abin takaicin ma kallon ma ba wai musulmi suke kallo, ko a ce wa'azi suke kallo, ko a fim suke kallo, ko wani abin da yake na duniya da sauransu. Akwai kiɗe-kiɗe a sai a kunna saboda ba girma masallaci. A duk wannan bai halatta. Eh, caji ko chatin a ya danganta mana. Chatin in wani abin ne na chatin, a to ai me kake chatin da me kake a chatin? Chatin ɗin kasuwanci? A to ai shi ma ya zama kasuwanci kenan ko? Inda ya chatin kake kulla, kana kulla kasuwanci ko? A masallaci ba a yi, fita waje can ka je ka kulla kasuwancin ka, in ka gama sai ka dawo. In ba haka ba ba zai albarka. Tunda annabi ya addu'a, wanda yake kasuwanci a masallaci Allah kai ya sa albarka cikin kasuwancinsa. Kai ma ka ce in ka gan shi yana gaya masa haka, kada Allah ya sa mai albarka cikin kasuwancin nasa, domin ba wajen yin wannan ba ne. Ko idza nudiya lis salati min yawmil jumu'a fas'au ila zikrillah. To sai a tafi zuwa fa idza qudiyat salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah. In aka idar da sallah sai a watsa a ƙasa, a je a nema daga cikin falalan Allah. Sannan kuma kaga mahallaci akwai kuma wanda za su buɗe wajen masallaci shi ma wajen bara, ko sun mai da abin kasuwanci, su dinga bin masallatai suna roƙo a taimaka mana ko a yi kaza, na samu mara, muna da mara lafiya mijina, mace ta zo ce kaza, ko namiji ya zo ce ƴaƴansa ba abinci ba waye, kuma ƙarya yake yawanci, ya mai da abin sana'a. Kaga wannan haramun ne, haramun yake ci, suhuti yake ci. Saboda haka za a ga wani ya zo ya shirya ƙaryarsa, wani sai ya naɗe hannunsa ma da ƙarya, ya sassa jini ko ya samu wani Abuja ya sassa. An samu wasu a Abuja da yawa suna zuwa masallatan Abuja su je su yi kasuwancinsu na wannan barar, sai su dawo su samu kuɗi masu yawa. Sai su je, in sun je wannan masallacin wannan shekara, wannan kai wannan satin, sai su canza wani masallacin, su naɗe hannunsu, ƙarya suke, zo a yi ta haɗa musu su tafi. Sannan wani shi ma sai zo sai fake da wannan, ya mai da abin sana'a. Aka ce wanda yake roƙo yake irin wannan, alamarsa a ranar kiyama zai tashi da ya fi wajihi musu atla, a fuskarsa ko tsokan nama babu, haka zai tashi ƙorawan gwal, ya zaizaye naman a duniya, saboda ya zubar da mutuncinsa wajen mutane. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana, ya tambaye shi daga cikin dukiya, sai ya bashi, ya sake dawowa ya bashi, ya sake dawowa ya bashi. Sai ya ce lallai wannan dukiyar da daɗi take fa, da zaƙi take fa, in za a baka ina. Sai ya gaya masa cewa li an yi hata iba ahadukum ko khairul lahu min an yas'ala nas. Mutum ya je ya ce maza maza da gatari, je ka saro itace a daji ka je ka sayar da shi. Mutum ya je wannan itacen a daji ya saro shi, ya je ya sayar da shi, shi ya fi alkhairi a gare shi da ya zo yana tambayan mutane su bashi ko su hana shi. Tarudduhu luqmatan aw luqmatayn, su bashi loma ɗaya ko loma ko ya fi alkhairi ya je wancan itacen ya nago shi, ko ya je ya siyar ya samu abin da zai ci, abin da zai sadaka, abin da zai taimaki wani, akan cewa ya mai da wannan abin sana'a da ƙarfinsa, ya kasa zuciyarsa. Wani sai ya sa roba fitsari ko ya ta yawo dare dare haka, Kuma ƙarya yake da yawa, da za a zare ta ƙarya ne. An samu irin wannan mana nan ma, ba wani ya zo ba, haka ce to a je a duba, ko ba zai bari ba, ka san ƙarya yake kawai, damfara ce ko wannan ne haka wani ya mai da wannan abun kawai dan yayi shi ba zai je kuɗi ya je ya nemi kuɗi ba, ba zai je aiki ba, ba zai je kasuwanci ba, ba zai je aikin ƙarfi ba. Shi ai wizi ne ko dan zamani ne ko ya kwaikwaye kai gefe haka ya yi aski, shi ba zai je aiki ba ko ya sha wahala, shi sai lokaci ɗaya ya kuɗi. Ba shi ne aka samu yan yahoo yanzu ko da cultism da ake samu? Ai saboda neman duniya ne, matasa ba sa son wahala. Sai a ce to akwai wata harka, cikin nan shekara ɗaya, wata 6, wata 5 za ka yi kuɗi, kana zaune a ɗakinka sai a koya ma daddanna waya, ko kana zaune sai kai ta jin alert zu zu, ko ana ta zare ma kuɗi. Akwai lambobin da suke haɗawa, ko a samu ATM ɗin mutum a ɗauki lambobinsa, sai dai ka ga alert yana ta fita. To wannan duk yawanci masu zaman banza da suke koyar irin wannan, marasa aikin yi, musamman matasa wanda suka yaudari kansu da cewa ba za su sha wahala rayuwa, kuma sai an sha wahala ake kai matsayi. In ka ji ne ba banza ba, ko kamar da Hausa suka ce, duk wanda ka ga sannan sai a samu abin da zai taimake ka a rayuwa. To shine abu na shida ko abu na bakwai shine alkalamu wa rafu sauti fil masjid, magana a cikin masallaci da ɗaga sauti, shi ma wannan an hana. Yana daga cikin rashin ladabi da girmama masallaci a ta harguwa, a ta hira, wasu ma har guje-guje suke, ko wani ya kai wani naushi, ko wani ya kaza, saboda rashin girmama masallacin kake wannan. Ko ka zo ana karatu kana surutu kana kaza, irin wannan har magana ma in ba ta addini ba, ko magana da take ba sako a cikin ta, bai halatta a cikin masallaci. Amma in ko da hirar duniya ce za a iya yi, amma wacce ba sako a ciki, ba zagi, ba cin nama, ba waye, wannan za ku yi. Amma ana magana akan maganar da take mara kyau da kuma ɗaga sauti wajen yin wannan magana ɗin, kamar a gidan ƙwallo ko yanda ake musu ɗin nan ana ɗaga sauti kaza kaza, kuma a cikin masallaci, ɗakin Allah. Innal Islama lam yamna'il kalam al mubah fil masjid. To malam sai ya gaya maka yake cewa musulunci bai hana maganar da ta halatta a cikin masallaci ba, malam yakun fihi tashwishun alal muta'abbidina fil masjid, matakar dai bai kasance akwai hayaniya ga wanda suke bauta ne a cikin masallacin ba. Ko da karatun Qur'ani kake ko zikiri kake, kana damun wasu, to wannan alhaki zaka ɗauka, bai halatta. Dole ka ba kowa haƙƙinsa, ba ma hira ba, ba ma magana ba, a'a, karatun Qur'ani kake ko hadisi kake karantawa ko kuma istighfari kake ko salatin annabi kake, amma kuma kana damun masu bauta. Wani istighfari yake, wani karatun Qur'ani yake, kai kuma ka dame shi da harguwa, ya kasa yin nasa. To shi yasa sai ya ce maka musulunci bai hana magana a cikin masallaci, magana da ta halatta ba, matuƙar a cikin wannan maganar babu rudar da masu ibada a cikin masallaci. Walakin ala an yakuna fi iradun an salati aw tashagulin anha, sai dai kada ya kasance a cikin wannan maganar babu kau da kai daga yin sallah ko shagaltarwa akan yin wannan sallah. In dai ba irin wannan ba, to ya halatta. Wa sabata an sahaba radiyallahu anhum annahum kanu yatakallamuna ala musma'in min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi umuril jahiliyya. Aka ce ya tabbata sahabbai suna zance ko suna tattaunawa akan wani abu, kuma manzan Allah yana jin su, akan abin da ya shafi jahiliya ma suke tattauna. Ai mun yi kaza a lokacin jahiliya, a ai dariya ma, a ce wani lokacin ya kaza ya kaza, sai ai ta dariya. Kaga wannan zance ne na duniya kuma bai ba sako ba, a dan yi ma dariya ba laifi ba ne. Saboda me? Akwai hadisi fa an Simak bin Harb radiyallahu an kala ya ce qultu li Jabira bin Samura Na ce wa Jabir dan Samura, a kunta tujalisu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Qala na'am. Sai ya ce, shin ka kasance kana zama tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya tambaye shi, sai ya ce eh, kasiran, sosai ma ina zama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana la yaqumu min musallahu allazi yusalli fihi as-subha aw al-gadata hatta tatlu ash-shams. Yace manzon Allah ya kasance sallallahu alaihi wasallam baya tashi daga inda yayi sallah, gurbin inda yayi sallah, yayi sallah asuba ko sallar safiya, har sai rana ta bullo sannan zai tashi. Fa iza dala'at shamsu, idan rana ta bullo, kama, sai ya tashi, sai ya tafi. Wa kanu yatahaddasuna, sahabbai kuma sun kasance suna tattaunawa. Fa ya'khuzuna fi amril jahiliya fa yadhakuna wa yatabassamu. To a cikin wannan tattaunawa tasu da manzo Allah yake zaune yana jin su, sai su ɗauko abin da yake al'amarin jahiliya, shirman da aka yi a lokacin jahiliya kafin zuwa musulunci, sai su yi dariya, shi ma manzo Allah sai ya murmushi sallallahu alaihi wa sallam. To kaga wannan zance ne mubahi ko zance ne wanda ya halatta na an dan yi hirar duniya, an dan yi dariya, abin da ya shafi rayuwa ba laifi ba ne, sai dai zancen da yake akwai sabo a ciki, ko cin naman wani, ko zagin wani, ko cin mutuncin wani, ko kuma abin da yake batsa da sauransu. To irin wannan shine aka haramta. Wa hadha mahmulun ala al-kalam allazi la yuwashwishu ala al-akharin. Yace to amma wannan zancen ya ƙunshi zancen da ba zai damu wasu ba a cikin masallaci. In wasu suna karatu, ku zo ku ta na kyakya ta dariya a nan, kun dame su, kun hana su bauta, mai halatta. In hira za ku fita waje, ku fita waje. Ga wani karatun Qur'ani yake, wani istighfari yake, wani salatin annabi yake, kowa da irin ibadar da yake so yi. Amma kun zo kun dasa hira a masallaci, kuna shigan musu ibadarsu. To irin wannan bai halatta ba, ba irin wannan yake nufi ba. Wala yamna'u al-insana min fi'lil ma'mur bihi. Sannan wannan zancen kada ya zamto irin zancen da zai hana mutum ya aikata abin da aka umarce shi da shi. Amma gaira zalik, ya ce amma saɓanin wannan, faqad naha anhu nabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi qawlihi. Wanzu Allah ya yi hani akan haka da faɗin su da ya ce a cikin hadisi, sai yakunu fi akhir zaman qaumun yajlisuna fil masajidi hilakan hilakan, imamuhum ad-dunya, fala tujalisu fa innahum laysa lillahi fihim haja. Wanda Allah ya riga ya faɗa ko sallallahu alaihi wasallam yake cewa da sannu zai kasance a ƙarshen zamani a samu wasu mutane suna zama a cikin masallaci halka halka, ko halka halka. Me halka da Hausa? Me halka? Eh, me halka da Hausa? Ni ban san. Eh, group ko group group ko? Eh, to shine group group haka ko? Eh, shi ma ba Hausa ba ne ko da Hausa can? Eh, ƙungiya wa a ƙungiya jama'a ko? Eh, a Larabci yaran kun ba sa faɗa? To kashi kashi, eh, yanki yanki ko? To duk shine dai yanki yanki ko tsibi tsibi ko? To duk irin wannan halka halka ko hilak hilak, hilakan hilakan, shine jama'a jama'a, wannan su ware gefe, wannan su ware gefe, wannan su ware gefe. Maza Allah ya ce za a samu irin wannan. Imamuhum a duniya, jagoran su kawai shine duniya. Abin da ya zaunar da su a wannan masallacin abin da ya shafi duniya kawai, ba lahira ba, ba addini ba. Sai ya ce fala tujalisum, kada ka zauna da su irin wannan mutanen, fa innahu laysa lillahi fihi hajatu, fihim hajatu, domin Allah ba shi da buƙatar su zaman da suke a cikin wannan masallaci. To ka nisance su, kan ma ka zauna tare da su, kar ka je inda suke, saboda manufar su zaman su a cikin masallacin harkar duniya ce, ba lahira ba, ba addini ba, ba abin da zai amfane su ba. Saboda haka duk wani abin da yake bai kamata ba a nesanta shi daga masallaci, ka a kawo shi masallaci. Abin da ya shafi alkhairi sai a kawo shi.
Abin da yake akwai shari'a nisanta shi tan ka a shigar da shi cikin masallaci. Ba komai ake kawo masallaci ba. Duk abin da yake akwai cutarwa, mun ji a baya, hatta yanayin shigar da za ka yi, ko ka shafa wani abu, ko ka ci wani abu na bishiya ka zo masallaci, ba an yi hani ba? Duk mun ji a baya, tafarnuwa ko albasa in ka ci, aka ce ka zo sai ka gusar da wannan warin da yake fita daga bakinka. Ko kuma a ƙarƙashin wannan shigar da za ka yi kana wari ba wanka, ko bakinka yana wari, jikinka yana wari, ba ka wanka, wa ya ce ka zo masallaci? Yi nesa can, ka zo wani masallaci. In ka je ka tsaftace, kai wanka, ka gyara, to sai ka shigo cikin al'umma, saboda kar ka cutar da ƴan uwanka musulmai a lokacin da sunan ibada, kuma da sunan ibada da ma mala'iku da suke zuwa ana sallah da su, su ma suna cutuwa da irin abu da ƴan adam suke cutuwa da shi. To a nan ma aka ce wanda za su zo su zauna a masallaci su yi hilak hilak ɗin can ba can ba, ko su yi wannan zama, amma kowa in ka same su shine akan duniya suke tattauna kawai, abin da ya shafi duniya. To aka ce kaka zauna da irin wannan mutane, Allah ba shi da buƙatar wannan mutane, balatana ma ka zauna a cikin su. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma marfu'an, daga Ibn Umar marfu'i ne, ya ce la tattakizul masajida dukan yamurru nasu minha illa li dhikrin aw salatin. Sayyidina Umar yake cewa, duk da ya an ce marfu'i ne hadisin, shine zuwa ga annabi kenan ko ba mawqufi ba. To sai aka ce kada ku riki masallatai hanyoyi wajen wucewa, yamurru nasu min kenan ko wani mutane za su ringa wucewa, sai dai illa li zikirin aw salat, sai dai dan yin zikiri ko sallah shine masallaci aka yi shi, ba wai kamar yadda wajen wucewa ba ne ko hanyar mutane ne, wannan ya zo ya wuce, wannan ya zo ya wuce, wannan ya kaza, a abi halatta. Sai dai masallaci ya zamto waje ne da aka yi shi dan zikiri da kuma sallah. Zikirin ma wanda ya inganta ko a sunna kenan, zikirin da ya inganta, ba harguwa da za a shigo a ta harguwa ko ba ladabi ba girmama, a natse. Hatta bayan sallolin farillai shi ma an ce fa iza faragata fansaf, ko sai suka ce wai idan ka gama idan da sallah ka tabbata ka ce salati 10 annabi ko salati 10 ga annabi ko wallahi kafa. Kaga wannan ba wani mai tafsirin duniya da ya fassara da wannan a cikin malaman tafsiri. Fa idza faragata fansaf ana nufin idan ka gama ibadu ka tabbata akan addini da sauransu, shine abin da ake ba. In ka gama sallar azhar ka ce salati 10 ga annabi ko qul huwallahu kafa kaza ko, to sun fakki da wannan aya. Babu wannan a cikin rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, baya ba inda aka samu. Kuma manzo Allah ya yi sallah da sahabbai tsawon rayuwa da ya yi shekara 23 na wahayin nan gaba ɗaya da rayuwarsa. To an taɓa samu cewa an idar da sallah ya juya ya ce ku karanta salati 10 ga annabi ko kul huwallahu kafa uku, ayatul kursi kafa ɗaya? Kaga babu wannan. In aka idar kowa sai dai ya yi azkar ɗinsa. Kaga shine zikirin mubahi kenan, zikirin da ya halatta a musulunci kenan ko. Sannan ba wanda za a haɗu wanda yana faɗa, wanda yana faɗa, ko ku zagaye ku da'ira hilakan hilakan ɗin da aka magana ko ku tai ku tai. To kaga babu wannan a sunna, babu wannan. Kuma wa khairal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mafi alkhairin shirya ita ce shiryan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mafi alkhairin abin da za ka aikata shine abin da manzan Allah ya aikata. Saɓaninsa kuma halaka ne, saɓaninsa ɓata ne. Dan mai imani wanda yake son rabauta ba ai zai bibi menene manzo Allah ya aikata ko ya shi ma domin ya yi koyi. Innal muhibba liman yuhibbu yu'ti'u, domin shi mai wanda kake so to kana yi wa wanda kake so biyayya ne, amma kana kirarin soyayya, wanda kake so ya ce ka yi kaza ka ƙi, ya ce ka ba kaza kana yi, to ina soyayya? Babu soyayya. Wanda kake so haƙiƙanin soyayya ta gaskiya biyayya kake masa, ba ka saba masa. Saboda haka sai ya zamto kana tsayawa Iya abinda manzo sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Wa zikr was salatu fil masjid huwa al asl. Mala ya ce zikiri da sallah a cikin masallaci shine fa asali fa. Amma al kalamu ala hay'atil haqqi wal julusi jama'atin yatazakaruna siyaran nas wa ahwalahum bima fihi min gibatin aw namimatin fa hadha manhiyun anhu. Yake cewa amma zance, aw afwan, amma kalamu ala hay'atil hilak nake son karanta ko ma, ya ce amma zancen da za a zauna a bisa yanayin irin wannan halka din da za a kewaye a zazzauna a yi jama'a, wal julusu ala jama'atin, ko kuma a zauna jama'a jama'a ma ba sai dai an kewaye din ba, ya tazakaruna siyaran nas, suna ta ba da labarin mutane, ai wani kaza fa yayi fa, wani kaza ya same shi, wani ya fada kwata ko wani ya kaza kaza, irin wannan ai ta zance, ai ta zance. Wa ahwalahum, da halayensu, yanzu wani ai kaza ne, yanzu wani kaza ne, lima fihi min gibatin, a cikin zancen da akwai giba, aw namimatin ko annamimanci. Me giba? Mun fi sha ba da tarihin giba, cin naman mutum, ko zikir akaka bima ya kara, ko ambatan dan uwanka da abin da baya so in baya lokacin da baya. Ita kuma namima shine haɗa wani da wani, ko ka je ka haɗa wani da wani ka sa su rigima, ka lalata alaƙa su, shine namimanci, annamima. Fa haza manhiyun an, to irin wannan zancen fa shi aka yi hani, aka hana yi a masallaci. Wa nahan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an rafi sauti fil masjid, haka ma manzo Allah ya hana daga sauti a cikin masallaci, ko da da ibada, da sunan ibada ne kuwa, ba ma wai hira ba. Mutum ya zo ya kure molin ɗinsa yana karatun Qur'ani ko yana istighfari ko yana salatin annabi, yana cutar da maƙotansa, ya hana su yi su ma. Wannan fa an yi hani akan wannan, domin an ce wala yajhar ba'dukum ba'dan bil Qur'an, kada sashen ku ya dinga bayyana Qur'ani a ga sashi dan ya ma'ana lokacin da zai hana wani. To kaga wannan ma fa addini kenan fa, abin da ya shafi zikiri ko karatun Qur'ani aka ce in kai wannan an hana. To ina ga in mutum hira yake kuma fa, ya hana masu ibada su ibada, ya hana masu bauta su, sun zo sun dasa hira. To kaga ni babu aula nan sai ya zama haram, ya haramta, ya haramta. To shi kuma wannan abin da aka karhanta, abin da ba a so shine wannan yana ibada, wannan yana ibada, wannan yana ibada, to amma sai ka ɗaga sauti fiye da saujiyar da kanka, sai ka hana wancan yi cikin nutsuwa, shi ma yana so yayi, to sai aka ce bai halatta ba wannan. Wannan ba a so ba, makaruhi ne. Kowa ya kasa kasa ya jiyar da kansa, a yi ibada cikin nutsuwa da kuma samun wannan nutsuwa ɗin ba tare da wani ya cutar da wani ba wajen wannan ibada. An gane ko? Wannan shine a irin zaman da aka yi hani a kansa. Amma dan an yi hilak, ma'ana halka a masallaci, an yi zagaye haka, an yi da'ira ko an taru ana karanta Qur'ani ko ana karanta hadisai ko ana karanta siyar, sirori ke sira kenan ta sahabbai ko ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ba laifi ba ne, abu ne mai kyau, dama dan haka aka yi masallacin. Ko kuma a zauna, ma'ana a zo a yi sallah ko ta farilla ko ta nafila, da kamar yadda ake tarawih da sauran tahajjudi da sauransu, a zo a yi a masallaci, madalla da wannan, dama dan haka aka yi masallacin. Abin da aka yi hani a kansa shine ku zo ku zagaye, ku yi halka ko ku taru, wani ya zo ku taru a cikin wannan hirar da kuke, ba irin hirar da kuke face ba da labarurkan mutane da halayensu da kuma taɓa mutuncinsu, wanda akwai giba a ciki da kuma annamimanci. To wannan shine zaman da aka yi hani a kansa, da kuma wanda yake ɗaga sauti a cikin masallaci yana hargowa, yana abin da bai kamata ba. An gane ko? To wannan shine abin da aka yi hani akai. Akwai ƙarin bayani amma ba zai yiwu na iya gama shi ba. Sai Allah ya kai mu a sati mai zuwa za mu karasa insha Allah, wataƙila shine ƙarshen Darasin mu a wannan littafi, sai kuma wani littafin insha Allah wanda za a sanar mun gama. In Allah ya sa mun gama sati mai zuwa, in ba mu karasa ba za mu sake darasi guda ɗaya shikenan a cikin wannan littafi insha Allah, sai kuma wanda za mu sa a nan gaba. Za mu dakata a nan duba da lokaci ya riga ya cin mana, sai Allah ya kai mu sati mai zuwa insha Allah. Abinda na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda na yi kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗin su, ka sa kafara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna mu musu. Mutuwa ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da yunwa da talauci da abubuwan ƙi, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin Musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi insha Allah za a zuwa samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.